El-Rufa'i ya maka Majalisar Dokokin Jihar Kaduna a kotu.
Bikin Idi Gadir kenan da al'umma mabiya mazhaban Shi'a ke gudanarwa a duk shekara a faɗin duniya.
Kotu ta umarci a ƙwace dala miliyan 1.4 na hannun Emefiele. 'Yan sanda sun kama kalwanin 'yan bindiga a Abuja. Mutum biyar sun rasa rayukansu sanadiyar zanga-zanga a Kenya.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai haɗi da rahotannin Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni, Nura Muhammad. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya shigar da ƙara a gaban kotu inda yake ƙalubalantar majalisar dokokin jihar kan zarge-zargen da ta yi masa na almundahana da kuɗin gwamnati a lokacin mulkinsa. Gwamnan ya shigar da ƙarar ne a ranar Laraba a wata babbar kotun tarayya da ke birnin Kaduna. Wata sanarwar da tsohon gwamnan ya fitar ta hannun mai bashi shawara kan yada labaru, Muyiwa Adekiye, ta ce El-Rufa'in ya shigar da ƙarar ce domin tabbatar da haƙoƙansa da yake da shi na kare shi game da binciken da majalisar dokokin jihar ta ce tana yi a kansa. Lauyan El-Rufa'i, AU Mustapha, ya ce tsohon gwamnan ya ɗauki matakin ne ganin cewa yana da haƙƙin a saurare shi a duk wani mataki na bincike ko kotu da za a ɗauka a kansa kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Saboda haka El-Rufa'i ya buƙaci kotun ta ayyana rahoton kwamitin majalisar dokokin jihar kan binciken ayyukan gwamnatinsa a matsayin haramtacce, wanda ya saɓa wa kundin tsarin mulki kuma ya saɓa wa tanadin kundin tsarin mulki na jin ta bakin wanda ake zargi. Dama dai tsohon gwamnan ya yi watsi da rahoton kwamitin, inda ya bayyana shi a matsayin bita da kullin siyasa. Cikin wata sanarwar da Muyiwa Adekeye ya fitar a madadinsa, El-Rufa'i ya ce ya bautawa Kaduna da gaskiya kuma yana alfahari da abubuwan da ya yi. To a rahoto kuwa, al'ummar musulmi mabiya mazhabar Shi'a sun gudanar da bikin Idil Gadir a ƙasar Iran. Shi dai wannan bikin ana gudanar da shi ne domin tunawa da ranar fara kalifancin Sayyidina Ali. Kuma ɗaukacin mabiya mazhabar Shi'a suna girmama bikin wannan rana fiye da duk wani idi a musulunci. Wakiliyarmu Aisha Mustapha daga jihar Qazvin ta ƙasar Iran ta aiko mana da wannan rahoto.
Bikin Idi Gadir kenan da al'umma mabiya mazhaban Shi'a ke gudanarwa a duk shekara a faɗin duniya. Kamar dai kowanne Idi, jama'a mata da maza da yara kan caɓa ado su kuma yi cincirindo a wajen da ake gudanar da bikin. Wannan Idi a al'adance ana gudanar da shi ne a birnin Najaf ta ƙasar Iraki, wajen da kabarin Saidina Ali yake. To sai dai kuma waɗanda ba su samu halartar birnin ba sukan gudanar da nasu bikin a duk inda suke. Jihar Qazvin guda ce daga cikin jihohin ƙasar ta Iran, kuma mabiya mazhaban ta Shi'a sun gudanar da bikin kamar yadda suka saba, inda makaɗa da mawaƙa suka kece raini a wajen taron.
رافع هر مشکلی، یا علی یا مولا، ای نگار زهرا، یا حیدر یا.
Su ma al'ummar ƙasar Yamai mazauna jihar ta Qazvin sun gudanar da nasu bukukuwan domin dai murna da ita wannan ranar.
على العدو ضاقت ضيق الأرض واسعة. الحرب حرب احنا لها، احنا لها، وما لك مهما تكون أهوالها، احنا لها وامثالها من با يخوض امثالها، واهوالنا من با تكون أهوالها، لا لا تقل ما لها.
Shi dai wannan biki ana gudanar da shi ne a duk ranar 18 ga watan Zulhijja, kuma yana da matuƙar muhimmanci ga ɗaukacin mabiya mazhaban ta Shi'a a faɗin duniya. Daga jihar Qazvin ta ƙasar Iran, Aisha Mustapha, labaran Fara'a TV.
الصنايا وأمرها مهانات وأمرها منايا، التنكال تنكال والسجان سجان، يسرى بالمسيار يا طير الأبابيل فجرها شر.
Wata babbar kotun tarayya da ke zama a Lagos ta bayar da umarnin a ƙwace dala miliyan 1.4 daga hannun tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Mai shari'a Ayokunle Faji ya yanke hukuncin cewa an baiwa gwamnatin tarayya kuɗaɗen ne biyo bayan buƙatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta shigar. A baya dai hukumar ta EFCC ta samu umarnin wucin gadi na karɓe kuɗaɗen a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2014. Zaman kotun, lauyan EFCC Mr. Bilkisu Buhari Bala ta bayyana cewa kuɗaɗen sun samu ne ta haramtaccen ayyukan Emefiele da ya gudanar. Umarnin ƙwace kuɗin na dala miliyan 1.4 ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da kotun ta bayar da umarnin a ƙwace ƙaddarorin da suka kai naira biliyan 12.18 daga hannun Emefiele. To anan kuma rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta ce jami'anta sun kama wani mai sana'ar POS mai suna Sunday Musa da aka fi sani da Ɗangwari, wanda ake zargi da kaiwa 'yan bindiga karuwai maɓuyarsu da kuma kaiwa iyalansu kuɗi a yankin ƙaramar hukumar Kagarko da ke jihar Kaduna. Kwamishinan 'yan sandan birnin Abuja Bina Igwa shi ne ya sanar da hakan, inda ya ce wanda ake zargin ya shaida masu cewa shi ke tsara yadda ake kaiwa 'yan bindigar karuwai, miyagun ƙwayoyi da ma'aikatan lafiya a duk lokacin da suke buƙata. Kwamishinan ya ce wanda ake zargin ya tabbatar musu da cewa gungun 'yan bindigar da ke ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Ardo na da mambobi sama da 15, kuma kowannensu na da bindigogi ƙirar AK-47. Hakanan rundunar 'yan sandan ta samu nasarar kama wata mata mai suna Rukayya Ibrahim, wacce ake zargi da kai wa 'yan bindigar kayan abinci da sauran kayan bukatu. Igwa ya ce sun kama matar ne a dajin Gidan Dogo a hanyar ta ta kai wa 'yan bindigar kayan abinci, inda ta jagoranci jami'an 'yan sanda zuwa gidan Shema'u wajen da suka gano shanu 15 da aka sace. Idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, zanga-zanga a wani sabon ƙudurin dokar ƙara kuɗaɗen haraji ya haddasa mutuwar mutane biyar a Kenya, abin da ya kai ga ƙona wani sashe na ginin majalisar dokokin ƙasar. Masu boren na cewa dokar za ta ƙaƙaba biyan haraji mai yawa kan talakawa da 'yan kasuwa da ke fuskantar durƙushewa saboda matsin tattalin arziki da hauhawar farashi. 'Yan sandan sun riƙa harbi a ƙoƙarin tarwatsa masu boran a ranar Talata, wanda ya haifar da mutuwar mutane da dama da jikkata ɗaruruwa. Gwamnati ta jingine wasu daga cikin abubuwan da suka tunzura wannan bore na ƙudurin, sai dai buƙatar masu zanga-zangar ita ce a soke batun dokar baki ɗaya. To duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran da rahotannin na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa, musamman wakiliyarmu da ke Iran Aisha Mustapha, da kuma wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.